Allah ya yi wa tsohon kakakin Majalisar Wakilan Najeriya rasuwa, wato Gali Umar Na'Abba. Da safiyar wannan rana 27 ga watan 12 na shekarar 2023, Allah ya karɓi rayuwar tsohon kakakin Majalisar Wakilai Gali Umar Na'Abba a wani asibiti da ke babban birnin tarayyar Abuja, wanda iyalan marigayi Gali Umar Na'Abba su ne suka tabbatar da rasuwar tasa a safiyar wannan rana. Kuma za a yi jana'izarsa ne da misalin ƙarfe 2:30 na wannan rana ta Laraba a ƙofar kudu da ke masarautar jihar Kano, wanda kuma aka bayyana za a kai shi makwancinsa a makabartar Dandolo da ke a cikin birnin jihar Kano. Tuni dai al'umma ke ci gaba da roƙo tare da fatan Allah ya masa rahama ya kuma kyautata makwanci. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء.
Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Mai Tata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan na wannan handle ɗin na TikTok. Akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ka kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.